Mutanen Bible ne. Su Annabi Sulaimana annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Zakariya annabawa ne, mutanen Allah ne, jama'ar Bible ne. Su Annabi Yahaya annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Musa annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Haruna annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi kaza, annabi kaza, annabi kaza, babu wanda ya bi Qur'ani aka ce shi dan aljanna.
Shi ma Muhammadu me aka ce?
Na'am, karanta mu.
وأوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Hallelujah. Kwarai, qul bal millata Ibrahima.
وما كان من المشركين.
Wato shi ma an ɗora shi ne akan hanyar nan ta Annabi Ibrahim. Annabi Muhammadu bai rubuta Qur'ani ba. Ku gaya wa dukkan duniya, ni Reverend Sheikh.
كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Haka ne. Na'am. Bayan haka, wa ma kunta ladaihim idh yalquna aqlamahum.
كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم.
Ayyuhum.
أيهم يكفل مريم.
Na'am. Wa ma
وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Saboda haka nahnu naqussu alayka ne ahsanal qasas.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Na'am. Wa in kunta min qablihi fa.
كنت من قبله لمن الغافلين.
Saboda haka wa wajadaka rallan fahada.
ووجدك ضالا فهدى.
Wa wajadaka fa.
ووجدك عائلا فأغنى.
Wa anna al-yatima fala taqhar.
أما اليتيم فلا تقهر.
Wa amma sa'ila.
السائل فلا تنهر.
Wa amma bi ni'mati.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Zance ya kare.
Allahu akbar.
Annabi Muhammadu bai rubuta Qur'ani ba. Annabi Muhammadu bai taba ganin Qur'ani ba. Shi ma abin da ya tarar na littafi mai tsarki shi ya bi. Shi ma sunansa mai bishara a cikin Alkur'ani.
إنا أرسلناك بالحق
Gaya musu don su ji, masu kyamara ku ɗauka. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadira. Ai ko ka muka yi ka zo duniya ka yi bishara.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yanwa, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan sallama, yanwa, in kun saurari wannan gajeren bidiyo da na sa mana, fasto ne yake wa Kiristoci wa'azi wanda ya sa su a gabansa, dandazonsu sun fi 1000. Amma in kun saurari iya wannan kilif da na sa mana, yana kafa hujjoji da dalilai da Ƙur'ani domin tabbatarwa da duniya Kiristanci shine addini. Duka annabawan da suka wuce Kiristoci ne, har shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kansa mai bi ne. Kamar yadda ya faɗa, ya tabbatar da cewa babu wanda zai bi Ƙur'ani ya shiga aljanna. Har shi manzon Allah da kansa cewa yayi shi mai bi ne. Ma'ana ya karanta wa mutane faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, summa auhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Yace wannan ne yake nuna shi kansa Annabi Muhammad ya bi hanyar Annabi Ibrahim ne, kuma hanyar Annabi Ibrahim ɗin, bisa ga abin da yake so ya tabbatar, Kiristanci ne. To da ka yi adalci dai, to da sai ka karanta waɗansu ayoyin da su ne suka yi bayanin ita wannan da kuma yadda za a gamsu da wani addini Annabi Ibrahim ɗin ya yi. Tunda ka yadda ka jawo Ƙur'anin, to da sai ka jawo musu ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasaraniyan walakin kana hanifan musliman. Da sai ka karanto musu shi kansa Isa ɗan Maryamu ɗin inda ya ce inni Abdullahi.
Ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyyan. To amma jama'a, duka ba wannan ne inda gizon yake saƙa ba. Ni ban zauna a nan gurin dan in yi wa shi wannan fasto raddi ba, ko abin da ya karanto na ayoyin Ƙur'anin daidai ne ko ba daidai ba ne, ba wannan bace matsalar. Amma dai matsalar ita ce, wannan fasto yanzu ya ɗauko Ƙur'ani yana wa'azin Kiristanci da shi. Ayoyin Ƙur'ani yake karantawa yake ƙaryata Ƙur'ani. Kai wanda kake ɗaga hanci kana cewa ku ne mabiya Ƙur'ani zalla, to ta kan Ƙur'anin naka ya fara cewa ya babu wanda zai riƙi Ƙur'ani ko zai bi Ƙur'ani ya shiga aljanna, kuma ya ce haka Annabi ya tabbatar. Da haka ta kanka ya fara. To jama'a, manufar wannan magana tawa ita ce, wannan arne da ya ɗauko Ƙur'ani yake karatu a gaban jama'arsu ta Kiristoci, yake ƙoƙarin nuna addinin Kiristanci shine addinin annabawa, har Annabi Muhammadu ma. A cikin Kiristocin duniyar nan kaf babu ƙwaya ɗaya da ya ce wannan abin da kake tsokana ce, ka daina karanta wa musulmai littafinsu kuma kana ƙaryata addininsu. Ba wanda ya gaya ma haka. Kun san me yasa aka samu wannan? Su Kiristoci gaba ɗaya babu wata firƙa ƙwaya ɗaya wacce suna Kiristanci suna goyon bayan musulmai, babu. Amma abin haushi, mimma yubkika biddami la biddumu, abin da zai sa kai kukan jini ba na hawaye ba. Mu kuma a cikin musulmai akwai wanda 'yan cikin musulunci ne, amma kuma Kiristoci suke goyawa baya. Sun yadda akan Kirista su zagi ɗan uwansa musulmi. Sun yadda akan Kirista dan su yi wa arna Kiristoci gwaninta, to sun yadda su ɓaci da waɗannan musulmai 'yan uwansu. Wannan ita ce matsalar da muka samu, jama'a. Wannan yanda wannan yake ɗaukar Bible, yake ɗaukar Qur'ani afwan, yake wa'azi da shi. Mu ma muna da zakakuran mutane waɗanda suke ɗaukar Bible su karanta, su fassara, su ce Annabi Isa ba Allah ba ne kuma ba ɗan Allah ba ne. Suna yawo birane da ƙauyuka suna wa'azi irin wannan na comparative religion. To da abin da ya kamata, yanda ba a hana wancan ya karanta Ƙur'ani ya soki musulmai da shi ba, to babu dalilin da yasa su kuma musulmai da suka karanta Bible suka ce abin da yake ciki Kiristancin kansu ba su fahimta ba, bai kamata wani ya ce da su su ma ba su daidai ba. Kamar yadda wancan daga ƴan uwansa Kiristoci har zuwa musulmai ba wanda ya ce masa me yasa. To ya kamata mu ma a ƙyale namu mutane da suke karanta Bible su ce ba daidai ba ne a ce da Isa Allah, har a cikin Bible ɗin ma ga yanda karatun yake. Amma sai aka samu bara gurbin musulmai, bara gurbin musulmai, sai suke cewa da su Adam Ashaka, su Baban Chinedu, da su Dakta wane ne, wannan group ɗin nasu dai, suke cewa wai tsokanar Kiristoci faɗa suke. A'a jama'a, tun shekaru masu yawan gaske a baya irin wannan wa'azin ana yin sa, bai taɓa haɗa faɗa ba. Ɗauko tun daga Ahmad Deedat, almajirinsa Zakir Naik ya zo ya ci gaba, kafin sa Baban Chinedu su taso, Sheikh Mabera ba inda bai shiga a ƙasar nan ba a irin wannan wa'azin. Sheikh bin Usman ba inda bai shiga gaba a ƙasar nan a irin wannan wa'azin, amma ba su haɗa faɗa ba. Ba wani mamu ba, fasto ma an musuluntar ba su da adadi ta hanyar irin wannan wa'azin. Amma fa ba wanda ya zo ya ce ba ai daidai ba, sai da wannan masu aƙidar 'yan ƙalaƙato ɗin suka fito. Ni babu abin da yasa nake tsoron aƙidar nan irin ta 'yan ƙalaƙato, irin yanda na ga 100% suna goyon bayan Kiristoci. Su fa sun yadda akan su ɗaurewa Kirista gindi, kai musulmi su zage ka. Sun yadda. Duk sharrinsu na farko na ƙarshe ya ƙare akan musulmai ahlus sunna, amma kullun lallaɓa Kiristoci suke yi.
Suna wasa da hankalin mutane, suna wani magana akan zaman lafiya, zaman lafiya. Ai zaman lafiya muke zaune tsakaninmu da ƙasar nan. Balma a yanzu duk wanda ya san rigimar ƙasar nan ba ta tsakanin Musulmai da Kirista bace ba, a'a, Musulmai ne suke da matsalar su tasu ta kansu, Musulmai suke kashe Musulmai. Amma aƙida dai, amma addini dai ba shi ba ne a ƙasar nan ya haɗa rigima. Tun shekaru ake wannan wa'azin. Su su je ƙauyuka da sunan bishara su koya wa mutane Kiristanci, ba wanda ya ce da su ka kuje. Mu ma mu je ƙauyuka da sunan da'awa mu koya wa mutane Musulunci. Haka za a ƙare, kuma daga ce aka shata, ka tallata naka in tallata nawa. Amma inda tsiyar take da wai yanzu aka samu wani musulmi wanda shi kuma zai hana a ce da Kiristoci addininsu ba addinin Allah ba ne. Shi Qur'ani da ya faɗa, ya zaka da shi? Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Ya zaka da shi? Inna dina inda lahil islam. Ya zaka da wannan ayoyi? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Ya zaka da waɗannan ayoyin? Ka je ma an ƙyale Bible, ba a karanta musu abin su ba. Qur'ani in ka zo sai dai ka tsallake waɗannan ayoyin a karatu kenan. Ni ban taɓa ganin jinniya irin wannan ba. Amma dai jama'a, kun gane abin da nake nufi. Ga fasto ya ɗauki Qur'ani yana karantawa, yana nuna Annabi Muhammadu ma Kirista ne. Abinda maganarsa ta nuna kenan. Duka annabawa Kiristanci suka yi. Shi ma Annabi Muhammad da ya zo bi, shi mai bi ne, ma'ana Kirista ne, yana bin hanyar Annabi Ibrahim. Hanyar Annabi Ibrahim fa ko Kiristanci ce according to fasararsa. Amma ba wanda ya ce bai daidai ba, ba wanda ya ce ya tsokani faɗa. Ka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi da kansa Kirista ne, ya ce ba wanda zai bi Ƙur'ani ya shiga aljanna. Haka kai tsaye ya faɗa. Amma babu wanda ya ce ya tsokane shi, sai su Baban Chinedu da su Adam Ashaka da za su je su ce da Kiristoci a Bible ɗin kuma Isa ba ɗan Allah ba ne. A Bible ɗin kuma Isa ba Allah ba ne, bal Abdullahi wa rasuluhu. Inda wanda ya faɗi mai magana mai zafi, wannan da ya ce Annabi Muhammadu ma Kirista ne, da ya ce babu yanda za a yi a karanta Ƙur'ani a shiga aljanna, ba wanda zai karanta Ƙur'ani ya shiga aljanna. Inda wanda ya faɗi magana mai zafi wannan ne, amma ba wanda ya ce mara kayi laifi. Amma aka dawo su namu musulmai masu da'awar Kirista su dawo musulunci, wai su ne masu zagin Kirista, su ne masu sukan addinin Kirista. Wai sukan addinin Kirista wai ba za a yi ba. Ku saurari abin da bawan Allah ne yake faɗa.
Shi. To kira na kanmu ne. Hakika ku sani lokaci ya wuce a Najeriya, ko lokaci ya wuce ga wasu malamai da za su zo su kawo mana rashin zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Abin da nake faɗe da babban murya shine cewa Kiristoci 'yan uwanmu ne, waɗanda ba su da addini ma 'yan uwanmu ne. Da haka lokaci ya wuce da wani malami zai kafa mumbarin shi ko lasifika sai zo yana sukar Kirista, ba ƙyale shi ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kowane ne uban shi kuma a Najeriya nan, kuma komai girman rawaninsa, kuma komai gugar alkyabbarsa, kuma komai tsayin gemunsa, komai ɗangale wandonsa, duk wani malami da ya ƙala kafa kyamara ya zagi addinin Kiristanci, za mu zage shi, shi ma irin yadda ya zage su, za mu zazzage shi, kowaye uban shi. Shine maganar gaskiya, saboda yanzu zaman lafiya muke buƙata. Bayan da za a yi su manyan malaman da manyan Kirista ɗin muka gansu a gidan gwamnati suna hira, suna dariya, suna shewa, suna cin abinci tare, suna zama waje ɗaya tare, sannan mu kuma kasuwanmu ɗaya, makarantunmu ɗaya, motar hayanmu ɗaya, sannan kuma yanzu nan kuma wani ya rinka zuwa yana kawo mana wani abu na rashin zaman lafiya, wai su ba 'yan uwanmu ba ne. A'a, Kiristawa 'yan uwanmu ne sosai. Shine magana, gaskiyar magana, saboda Allah ne ya halicce mu, da ya so sai ya halicce mu daban-daban. Don haka Allah ya so, haka yake halittar mutane. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum.
Allah yana gaya mana cewa ya ku mutane ku ji Allah yana gaya mana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Allah yana cewa inna khalaqnakum, mu muka halicce ku, min zakarin wa unsa, daga nau'in mata da zuwa maza. Haka Allah ya halicce mu. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, ya sanya mu yanki yanki, yare, li ta'arafu, don mu communicating, don mu yi magana, mu yi kasuwa, mu zauna a gida, mu yi magana, mu fahimci junanmu. To ba wani ɗan iska da zai zo kuma ya kawo mana rashin zaman lafiya, ko wane ne shi. Kuma ina kira ga 'yan uwana Kiristawa cewa a yanayin da a kuma.